Lallai haƙiƙa zuciya tana cikin ƙuna, lallai idanuwa suna zubar hawaye, lallai haƙiƙa muna cikin damuwa da ɗimuwa da takaici da alhini na rabuwa da ɗan uwanmu, masoyinmu, ubanmu kuma malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa rasuwa a jiya. Allah Maɗaukakin sarki ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka rahamshe shi, Allah ka kyautata bayansa, Allah ka sa Jannatul Firdausi ita ce makoma a gare mu da shi baki ɗaya. Ya rayu bisa ga jajircewa, ya rayu bisa ga tarkar dukkanin wani ƙalubale, ya rayu rayuwar da zaka iya cewa tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Sau da dama ina faɗa kuma ina wa kaina da kaina wannan bita, wato ba ɗabi'ar mutum bace zafi ko sanyi, ko mutum ƙanƙara ce shi, in dai ya ce zai ɗauki da'awar tauhidi, wallahi ko yana maka magana da dariya sai ka ji magana tana ƙuna tana sukarka. Ɗabi'ar tauhidi ce haka Allah ya yi ta. Annabawa ba wanda ya kai su tausasawa, ba wanda ya kai su haƙuri, ba wanda ya kai su kawaici, amma tun da Allah ya ɗora musu da'awar tauhidi ba wanda bai tsane su ba a duniya, ba wanda ba su yi wa ƙuna ba. To wannan ita ce ɗabi'ar gaskiya. Kuma haka ɗabi'a take, tana tadda hali. Za ka iya samun wani yana fin wani zafi, wani yana fin wani jajircewa, wani yana fin wani cijewa da kafiya akan gaskiya, har a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalli Abubakar da Umar, kyakkyawan misali kenan. Yaso da dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce da Umar, kai ɗabi'arka tana da zafi, kai ɗabi'arka irin ta annabuwa na ce. Haka annabi yakan ce, kai kuma Abubakar ɗabi'arka tana da sanyi, kai kuma ɗabi'arka irin ta wane ce. To sannan mu zo mu ɗauki irin su Abu Zarul Gifari. Abu Zarul Gifari sai da manzo Allah ya gaya masa, ba za ka iya rayuwa cikin mutane ba saboda kana da ɗabi'ar zafi, kai idan ka ga gaskiya so kake sai an yi ta yau. Saboda zafi irin na Abu Zarul Gifari ya kai shi yana ƙalubalanta duk wani sahabi wanda ya aje abincin gobe a gidansa. Zai zo gidan Sayyidina Usman ai fada, dan me Usman zaka aje abincin gobe, dan me zaka sa riga mai kyau, dan me zaka yi kaza? Da haka shi baya ajiyar abinci, duk abin da aka ci a gidansa da isha zai fito ya rabar, sai ya ce gobe kuma Allah zai ba mu. To manzo Allah ya gaya masa haka, ya ce zaka rayu kai kadai, zaka mutu kai kadai, zamanka a cikin mutane ba zai yi daɗi ba. Da haka lokacin da Abu Zar al-Ghifari ya matsa wa Sayyidina Usman, wanda ko shakka babu Usmanu ya fi Abu Zar al-Ghifari a wajen Allah, amma Abu Zar al-Ghifari ya fi Usmanu zafi. Da haka a ƙarshe sahabbai suka yanke shawara, wannan mutumin mai masa gida a daji mu aje shi a can, dan ba zai bar mu zauna lafiya ba, yau yayi faɗa da wancan, gobe yayi faɗa da wancan. A ƙarshe haka aka yi wa Abu Zar al-Ghifari gida a daji aka aje shi. A can ya ci gaba da rayuwa a daji, ya ci gaba da rayuwa da shi sai matarsa. A ƙarshe ranar da ya mutu matarsa ta yi masa wanka, ta shirya shi, ta kawo shi bakin hanya ta tsaya. Wasu sahabbai sun yi tafiya sun dawo, ta ce ku tsaya ga sahabin annabi ku ya rasu, ku ɗauke shi ku yi masa sallah. To akwai mutanen da haka ɗabi'arsu take, ba a ganin amfaninsu da alfalunsu a cikin al'umma wani lokaci sai ba sa nan. Sayazkuruni qaumi idza jadda jidduhum wa fi lailatin zalma'i yubtaqadu al-badaru. Ko shakka babu irin waɗannan bayan Allah za mu ta tuna su, za mu ta alhinin su. To amma haka tafiyar take, inda duk suka tafi kowane mai rai kuma sai ya je ya tadda su. Ana haka Malam Ja'far ya tafi, ana haka Malam Albani ya tafi, ana haka ga Dr. Idris ya tafi. In ka kalle su zaka ga kusan ɗabi'ar iri ɗaya ce. Ɗabi'a ce mai zafi ta son sai an yi gaskiya, sai an yi daidai. Da haka lokacin da suke rayuwa faɗa suke da kowa, su yi faɗa da wancan, wancan ya faɗa da su, wancan, amma dai manufar ita ce gaskiyar. Allah Maɗaukakin sarki ka ba su ladansu, kurakuransu Allah ka yafe musu, zunubansu Allah ka kankare musu. Kyawun manufa da niyya da suke da ita ta son su ga an yi daidai, ya Ubangiji ka cika musu ladansu. Inda suka yi kuskure ‘yan adam ne, Allah ka yafe musu. Mu kuma da muka yi saura bayan su, Allah Maɗaukakin sarki idan tamu ta zo ka sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.